Allah ji kan Malam Jafar, lokacin da aka yi wa musulminmu kisan wulaƙanci a Lagos, Area Boys suka musu wulaƙanci a ƙarƙashin lokacin wannan shine gwamna, shugaban ƙasa na yanzu. Jafar ya fito ya yi huɗuba mai zafi, mai zafi, ya nuna kishinsa da arewa da 'yan arewa da musulunci. Waɗannan asararrun sai suka fito suna cewa ɗan tawaye ne, ɗan ta'adda. Wai Malam Jafar wai ya yi shiru, me yasa bai yi shiru ba? Wai ai zuga mutane yake. Ba irin wannan ne da raina ya ɓaci na ce masa idan mu zuga ɗin ba, ba irinsa ba ne ko ba shi ba ne? Da raina ya ɓaci. Inkari shine zugawa? Mutum ya abu ba daidai ba ka nuna masa shine zugawa? Kuma duk rikicin da ake yi a ƙasar nan, ka gaya mun ɗaya wadda malamai ne iri na suka tada shi, gaya mun ɗaya. Wannan zanga-zangan da aka yi ma kwanan nan, mu ne muka ce a yi? Mu muka tada ita? EndSARS da aka yi, mu muka tayar? Eh? Alaikum salam. To ku masa afuwa, mai masa afuwa, mai masa afuwa. Bari mu koma kan maudu'in. Na'am. Dangane da kamar yadda muke magana sarakunan, ku ba shi uzuri, ai shi ma abin da yake faɗa abu ne wanda yake faruwa a yanzu. Domin kai magana, da Allah ka ɗan saurara. In kai maganan azzalumi, dole kai magana wanda yake taimaka masa da zalunci. Don mai taimaka ma zalunci shi ma azzalumi ne. Shi ma azzalumi ne. Arrida bi zulmi zulmun. Yadda da zalunci zalunci ne. Allah sauwaka. Saboda haka sarakuna muna jan hankalin kamar yadda muka ja hankalin Miyetti Allah. Ku tashi tsaye, ku ƙwato haƙƙinku, ku ƙwato mana haƙƙinmu. In kun yadda ku shugabanninmu ne, kuna mana jagora. Lokaci yayi da za ku tashi. An wulaƙanta ku, an mai da ku ba komai ba. An cire wa mutum rawaninsa, ya zauna kansa ba hula, ana dukansa. A Najeriya, a kuma arewa. A Najeriya arewa. Kuma a ƙasar musulunci, daular Usmaniya na Ɗan Fodiyo. Daular Usmaniya aka yi haka. Daular Usmaniya. Allah ya sauwaka. Kafin mu je na gaba, mu mutanen arewa, mu farka, mu daina mafarki, mu daina wannan bacci da mafarki. Muna bacci har muna mafarki. Mafarkin ma ya zama adgasu ahlam. Adgasu ahlam. Yaye yayen mafarki. Kana Bauchi kana ganin kamar kana America. Don Allah, ɗanmu, ƙabilanmu, addininmu, ɓangarenmu bai kare mu ya jawo mana tsaro ba. Muna tsammani wata ƙabila ɗan wani guri ya jawo mana? Buhari ɗan arewa ne, musulmi. Da Allah ya kawo, ya warware wannan matsala? Muke so Tinubu ya warware ta? Ka tuna ba ɗaya daga cikin jihohin da ake wannan musiba da bala'i, akwai ma jihar sama, Katsina. Babu 'yan banditry a Katsina? Babu kidnappers? Har ya tafi shekara 8 bai warware wannan matsala ba. Shine muke tsammanin Tinubu zai warware? To, in ya warware, ya yi ba zata. In ya warware, Allah ya sa, ya yi ba zata. Amma dai wa ya fi cancanta ya warware ta? Namu. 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 Amma har ya tafi bai warware ta ba. Ana satan mutane. Ana kashe mutane. Ana satan mutane, kashe mutane. Har ya tafi bai warware ba. Kai, in ka dunkule shugabancin Buhari, Sai ka ce ga baki ɗaya me mutanen Arewa suka amfana da shugabancin Buhari shekara 8 da yi? Gaya mu abu ɗaya tak da 'yan Arewa suka amfana da shi, ko fannin addini, ko fannin rayuwa, ko fannin kasuwanci, wanda suka amfana da shi sakamakon shekara 8 da yi. Da Allah ku gaya mini. Ni dai har yanzu ban gani ba, banda tsadan abubuwa da ya haifar wa mutane. Sai yasa in an bugi jaki a bugi taiki, in an bugi taiki a bugi jaki. Yawwa, yawwa. Kututun wannan matsala tana cikinmu. Kututun matsala na cikinmu take. Yawwa. A cikinmu ta taso, a cikinmu aka faro ta. Amma yanzu muna tsammani wani ne zai zo wai rana ɗaya ya warware mana ita. Shi ba wannan ne damuwansa ba. Yawwa. Haka ya kamata mu mutanen Arewa musulmi mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu san me ke mana ciwo, mu san waye masoyin mu san waye maƙiyin mu. Duk mutumin da bai san masoyinsa, bai san maƙiyinsa ba, bai da hankali. Bai da hankali. Inda baka san masoyinka ba, baka san maƙiyinka ba, to wallahi ƙirga kanka cikin mahaukata. Don za ka ɗauki amana ka baiwa maƙiyinka saboda baka san shi ba. Masoyinkan da baka san shi ba, ka hana shi amanar. To abin da muke kenan mu yanzu. Ba mu san masoyan mu san maƙiyanmu ba. To kaga ya kamata mu je wajen likitoci na hankali su duba mu. Mutanen Arewa. In akwai likitan da zai duba mu gabaki ɗaya ya duba. Amma gaskiya mu canja tunaninmu. Lokaci ya yi, wulaƙancin ya kai ma wulaƙanci. A kashe mutum cikin izza ya fi a kashe cikin wulaƙanci. Ya fi. Ni tsoron da nake ji, kada ta kai ma matasanmu su ɗauki makami wajen su za su kare kansu da kansu, su ce su za su kare ƙabilarsu. Don haka ja kafa abu ya ɓaci. Gwamnati ita ne. To bare da mu dawo kan gwamnati ɗin ma. Duk wani abin da ke faruwa, idan waɗansu suna da laifi, amma babban mai laifi, babban mai laifi gwamnati. Na san kuma za ku goyi bayana akan wannan magana. Me yasa ya zama gwamnati? Tun daga kan shugaban ƙasa kan zuwa gwamna, idan mutum ya ci, aka ce ya ci zaɓe, aka zo za a rantsar da shi, sai an ba shi Ƙur'ani. In Kirista ne, a ba shi Bible. Ya rantse cewa zai kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, kuma ya yadda ya ɗauka. To sai ya zanto wannan rantsuwa da ya ta tafi a banza, bai kare rayuka ba, bai kare dukiya ba. Da Allah za a zarge shi ko ba za a zarge shi ba? Sai yasa muke zargan su. Na sha faɗa a nan, na ce inda ni ne shugaban ƙasar Najeriya, da wannan abun cikin wata ɗaya an gama shi. Kun san abin da na faɗa in ba ku manta ba? Na ce ba zai yiwu waɗansu 'yan iska marasa mutunci su shiga jeji, kuma jejin a Najeriya yake. Jejin a Najeriya yake. An san inda suke. Ya je jeji ya zauna, ya tura yaransa suna zuwa cikin gari ko hanya suna tsarewa, suna sato mutane, a zo a ɗaura mutum, a dake shi, a hana shi abinci, ƙarshe kuma a kawo kuɗi, a kawo musu kuɗi. Gobe su yi haka, jibi su yi haka, kuma a ce wai akwai sojoji suna nan a bariki. Sojoji suna nan a bariki. Sojoji suna nan a bariki. Kai, kai, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi in ni ne, ba sojan da zai kwana a bariki sai an gama. Sai an gama. Sai an gama. To tun da gwamnati ta ƙi haka, To ku ji tsoron lokacin da matasanmu za su ɗauki makami su ce a yi ta ta ƙare. Ko su ko su, kuma za ka yi ga hakan dai ana haka, wallahi za ka yi. Yanzu ya rage ma gwamnati zaɓi. Ko ki fito da sojoji, ki tura su jeji na aje a kewaye a yi ta ta ƙare. Ko kuma matasa su ɗauki makami a yi ta ta ƙare. Tunda gwamnati ta nuna ba za ta iya ba. Da mutuwa cikin walaƙanci ko kuma da rayuwa cikin walaƙanci, gara mutuwa cikin izza. Mutum ya fito da shekarunsa yana roƙo, yana kuka, duk da haka a zo a kashe shi. To ai gara farar ɗaya ma da an kashe shi tun kafin ya yi kuka ya roƙa. Saboda haka na laifin gwamnati ne. Ita ce nauyin da Allah ya ɗora mata da kuma suka ɗora ma kansu ba su yi ba. Allah ji kan Sani Abacha yake cewa duk rikici da ake a ƙasa, idan ya wuce awa 75, to gwamnati tana da hannu a ciki. Kuma gaskiya ya faɗa. Gaskiya ya faɗa. Allah, abin da Sani Abacha faɗa gaskiya ne. A gaskiya ne. Yanzu a ce Saudi Arabia, Mamlakatul Arabiyya Saudiya, a ce wasu mutane su saci wani ko su saci wani, su je su shiga jeji. To ai ba wani jami'in tsaron da ba shi ya zauna. Sai ka ji ko ina jiniya take tashi, wui, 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 gabar da abin, sai an kamo shi, sai an kamo su. Kaga gwamnati kenan ta san me take yi? Sai za ka ga can suna zaune lafiya. Suna zaune lafiya, ba sata, ba kidnapping, ba banditry, suna zaune lafiya a gunsu. Ko mota ba za ka ji an sata ba, ko mashin. Za ka bar kayanka a buɗe, shagonka a buɗe, ka je ka yi sallah ka dawo, ba ka ma tunanin wanda zai ɗauka maka allura. A alhazai kuka je kuna gani ai, shagon mutum sai dai ya sa igiya ya nuna maka ya tashi. To ku kuma fa nan. Kana ganin fa, wai akwai da aka ce mashin ɗinsa, bayan ya kulle mashin ɗin ya sa can, sai ya ɗauki can ɗin ya sa a ƙafansa. Saboda aka zo taɓawa ya ji. A ɗaki ba. Wani abu sai Najeriya. Wallahi ƙasar nan muna zama cikinta ne bisa darura. Saboda ba mu da wata ƙasa sai wannan, amma ta kai ma ɗan Najeriya ya hijira. Ƙasar nan ba ƙasan zama ba ne. Ta amma ba mu da wurin zama, ba wurin zuwa. Duk inda muka je za a kore mu, za a goranta mana. Amma ƙasar Najeriya ba ƙasan zama ba ce. Wallahi. Rayuwan ba daɗi. Kuma rashin adalci ne na shugabanni. Sun ɗauki rantsuwa a banza. A banza. In ka ga an sa jami'an tsaro sun zo suna kare mutane, ana so a kawo zaman lafiya, to sai da zaɓe ya zo. In zaɓe ya zo kan wannan za a tura su ko ina ba su kuɗin kwanan daji don a samu a jefa ƙuri'a su samu abin. Na biyu sai ana zanga-zanga, na ma jami'an tsaro za su baza ko ina. In zaɓe ne aka gama, shikenan sun koma barikinsu. In zanga-zanga ne aka koma, aka gama ta, sun koma barikinsu. Ku jama'a ku kare kanku. Ku kare kanku. Eh, ku kare kanku. To wace ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce? Kuma ya ka samu da jiya da yau duk ɗaya, ba canji. Da jiya da yau ba canji. Ba canji, ba bambanci. Allah ya sauwaka. Sai suwa ya rage, he malamai. A malamai kan, ai is clear, is obvious ai. Abu ne a fili. Malamai su ma nauyin da yake kansu na su fito su yi inkari, su gaya wa gwamnati gaskiya, su gaya ma 'yan ƙasa gaskiya, su ma sun ƙi. Su ma shi ne matsalar malaman. Masu yin ma haushin su suke ji. Suna samun sunan naki. Balle kuma wannan 'yar kwangila ɗin, Amila, wannan madakhila. Su kan dama ba ma malamai ba ne yawancinsu.
Kawai abu ne aka zo aka ɗauko kwangilan suka zo da sunan malanta. Amma muna maganan waɗanda 'yan ƙasa sun yarda da malaman ne. Me suka yi akan wannan abu? Me suka yi? Me suka gaya wa shugabannin? Me suka gaya wa gwamnati? Iyaka fa yawancinsu in zaɓe ya zo shine su ja magoya bayansu ko 'yan ƙungiyarsu su ce a zaɓi ne. In an zaɓa shi kenan, a ba su ɗan motoci da kuɗi, a ba su kujerun aikin haji, a ba su 'yan filaye a Abuja. Ko ba haka suke ba ne? In gwamnati za ta ba da ɗan wani tallafi, a ba su su raba, ɗan shinkafa tirela kaza su raba, ɗan taki a ba su su raba, duk muna sani. In waɗan wani mukami ya zo, a ja ɗayansu a bashi, magana ta ƙare. Amma sauran talakawan ƙasa ba ruwansu. Ko ka ci ko kar ka ci, ko ka samu ko kar ka samu, ba shine damuwansu ba. Su abin da suka sani da membobinsu da 'ya'yansu da ƙungiyansu su suka sani. Yawwa. To kaga malamai sun ci amanar ilimi. Abin da Yahudawa fa suka yi kenan, Allah ya tsine musu albarka a harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa. La'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu yatadu kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa. Allah ce an tsine ma malaman Yahudawa a harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa saboda laifukan da suke yi. Allah ce laifinsu ba sa hana mummunan abu in ana yi. Idan shugabanni sun yi laifi ba sa magana. La yatanahawna an munkarin fa'alu. Idan shugabanni sun yi laifi ko ta sun laifi, ba sa hanawa, ba sa hanawa. Suka fusata Allah, ya tsine musu albarka, ya tsine musu albarka. Amana da aka ba su suka ci amana, suka haɗa kai da shugabanni ana satan dukiyar al'umma. Ya zanto ya kuluna amwalan nasi bil batili, ana cin dukiyar mutane ba ta hanyar da ta kamata ba. Haka akwai hannun malamai cikin abin da ke faruwa. Yawwa, malamai ba suna da ƙungiyarsu ba? Ai akwai Council of Ulama. Me ta yi? Me take yi? Me take yi? Me suke yi? To, Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Na malam, bismillah. Alaikum assalam.
Wani shawari ne ya kamata a ba wa sarakuna.
Eh.
Duk ɗan majalisar da zo neman su gurin su neman alfarma, to su yi doka kan su yi za su goya masa baya. Su yi doka a nema musu aikin yi a ƙasar nan, kar su zama suna ƙarshen mutane. In dai ana wannan layi, to ba su yi magana ba, suna tsoron kujerarsu.
Ta su ya dai sarakuna su iya gaya ma 'yan majalisa wanda ya fito takara? 'Yan majalisan in suka samu, wa yake ba su sarautar gargajiya? Ba su suke ba su ba, saboda ya riƙa kawo nasa kason in wani biki ya tashi. Ko ba haka ba ne? Suna sai ya gaya musu gaskiya? Dan wane nan kaza, dan wane nan kaza, dan wane nan kaza, sarautun ma sun zama ana ta ba da su. Sai ka ga me amfani su ma cikin al'umma? Sarakunan suke amfana, ba talakawa wani title ɗin da ake bayarwa ba wanda suke amfana shi sarakunan. Saboda in biki ya tashi zai dace kawo miliyan kaza a fada. Amma kai talaka, ina ruwanka da wannan sarautu? Dan wane nan Bauchi, dan wane nan Kano, dan wane nan Kataba, me ina ruwanka da su? Me suke maka? Ko me suke maka? Ina ruwanka da wannan sarautu? Wannan title ɗin ana tabanin ɗin, kan yi tabanin, to sai me kuma? Wannan abin da ka faɗa ba za su iya ba, ba za su iya ba. Shi da gaskiyar magana, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Wanda ake so kawai an baka sarauta ka zo da Ghana must go ka ajiye ka tafi. Yawwa, ta shi kenan. Allah sauwaka. Na'am. Wa alaikum salam. Amin, amin.
Title ɗin kuɗi nan, malam, na abokan gabanmu sun kusa cin nasara a kanmu.
Eh. Eh.
Ni zan iya cewa kamar sun ci nasara.
Kamar sun ci nasara ma ko?
Sosai ma.
To, me yasa kace sun ci nasara abokan gabanmu?
Daga cikin manufansu shine akwai haɗa gaba tsakanin Hausawa da Fulani.
Eh, sun haɗa, gaskiya ne. Sun haɗa.
Saboda abin da ya faru, malam, a inda nake rayuwa a Abuja,
Eh. A inda kake rayuwa a Abuja.
Akwai 'yan Sokoto, akwai Zamfara, ko ina dai ga suna a Abuja.
To abin da yake faruwa,
Abin da yake faruwa, Tela ne shi.
tela ne shi. To sai wani ya zo daga Zamfara.
Wani ya zo daga Zamfara.
Tela ne shi.
Tela ne shi, na gane ai.
Sai yake ce mun da Allah, tun da ni na daɗe a nan, akwai wani shagon tela da zan haɗa su wanda zai na aiki a shagon shi.
Ya ce tun da kai ka daɗe a Abuja, akwai shagon wani tela wanda za ka haɗa shi da shi ya je yana aiki a shagonsa.
Yawwa, sai na ce to akwai wanda yana zuwa karatu waje.
Ka ce masa akwai da ke zuwa karatu gurinka.
Sai na je na samu shi wannan mutumin, na ce masa akwai wani ɗan Zamfara tela ne yana neman inda zai ajiye keken shi suna aiki tare.
Ka je ka ce masa akwai wani ɗan Zamfara yana so inda zai ajiye kekensa su riƙa aiki tare, wato ka gaya wa almajirin naka kenan. That's right. Na'am.
To sai tambayan da ya fara,
Tambayan da ya fara yi maka,
sai ya ce mun ba dai Bafulatani
ba dai Bafulatani ba ko? To ka gani?
Masa eh, ba Bafulatani.
Ka ce masa eh, ba Bafulatani ba ne.
Sai ya ce mun wallahi malam, inda Bafulatani
Ya ce wallahi inda Bafulatani ne ba zai bar shi ya zauna ba.
ba zai bar shi ya zauna.
To ka gani.
Na ce me Ya ce abin da Fulani suka musu a garin su.
Look at. Me yasa? Ya ce abin da Fulani suka musu a garinsu.
Baya ƙaunan ya gama.
Baya ƙauna ga wani Bafulatani.
Kaga gaba ya haddasa.
Kaga gaba ta. Ya za a yi a kama matar mutum, wannan Fulani su yi lalata da ita a gaban 'ya'yanta, a gaban mijinta, in yi magana su harbe shi? Wanda ya maka wannan, ka gaya mun, har duniya ta nan da ka so shi? To.
Abu na biyu malam.
Abu na biyu.
Akwai wata mata da ita ma ta zo ta ko ni na tambaye ta tana sai da abinci, sai na
Tana sai da abinci, ka tambaye ta wata mata.
Sai ta ce ba ta daina kawowa wannan waje.
Ta daina kawo wannan gurin abincin.
Na ce me Sai ta ce yawancin masu sayan
Me yasa ta daina kawowa? Yawancin masu yin abinci a wurin 'yan Sokoto da Zamfara ne.
'yan Sokoto Ita kuma Bafulatana.
Ita kuma Bafulatana ce.
Sun daina Saboda ita Bafulatana ne.
Sun daina saya. Saboda ta Fulatana ne. To ka gani,